Imra'atun khafat min baliha nushuza, idan mace ta ji tsoron mijinta ya juya mata baya, aw i'radan, koko ya kawar mata da kai gaba ɗaya, fala junaha alaihima an yusaliha bainahuma sulhan, ba laifi su zauna su daddale su yi kyakkyawan sulhu, kowa ya faɗi nasa, a daddale a samu zaman rufin asiri. Wasulhu khairun, wato maimakon a yi faɗa a rabu, ita ba ta san mijin da za ta aura ba, inda za ta koma ba, shi bai san wanda zai samu ba, su yi sulhun su daidaita shi ya fi, in ji Allah. Wa uhdirat al-anfusu shuh, ko da yake rayuka kowace rai ba ta son ta sallama haƙƙinta sai a dole, ba ta son ta rabu da haƙƙinta sai a dole. Wa uhdirat al-anfusu shuh, wa in tuhsinu wa tattaqu, amma in kuka kyauta kuka ji tsoron Allah, fa inna Allah, sani Allah, kana bima ta'maluna khabira, yana sane da abin da kuke aikatawa. A kyauta, a yi sulhu, a zauna lafiya.
Ga mai musulunta mace.
To, bismillah.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Za ki shiga musulunci? Ki haka da hannu. Ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da yake faɗa da wannan larabci, ya ce kin yadda tun daga zuciyarki har bakinki Allah shi kaɗai ne. Shine ubangijin sama da ƙasa, shine ubangiji komai da kowa, shi yayi mu, shi kaɗai ne ubangijinmu da muke bauta masa. Ko kin ce kin yarda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini bayan Annabi Isa. Ko kin ce kin yarda Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ya aiko shi kamun a aiko Annabi Muhammadu. Amma shi abun mamakin sa, Allah ya masa uwa bai masa uba ba, yadda ya wa Adam ba uwar ba uban gaba ɗaya. Ko ba ban da haka ma, mu din wanda muke da uwa da uba, menene uban mu yake da iko yi? Uban mu abin da yake da iko yi, abin da maza suke yi da matan su ɗin su kadai yake yi. Halittan jinjirin ai Allah ne yake yin sa, ba uban ne yake yin sa ba. Saboda kin yi imani kenan, kin yadda Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne. Yadda Allah ya halicci Isa cikin Maryamu, haka ya halicci kowa cikin uwarsa. Kin yadda ko? To ki ce alhamdulillah. Yanzu kin zama musulma kenan, ƴar uwanmu musulmi duk duniya. Abin da ke gabanki, za ki je ki wanka, ki a koya miki alwala da sallah, za ki sallah kullum sau biyar. Kuma in kin kwanta da mijinki, in kin yi aure, za sai kin yi wannan irin wanka sannan ki soma sallah, ki sallah. Kuma akwai jini da yake zuwa wajen mata kullum wata. In wannan jinin ya zo, ba a yin sallah, ba a yin azumi, ba a kwana da miji, sai jinin ya yanke sannan a yi wanka, a koma sallah, kuma kwana da miji, a yi azumi in cikin azumi ne. Kuma menene sunanki na da? Beshen. Beshen. Yanzu mai suna kike so na musulunci? Aisha. Sannu Aisha.
Sun ce yana gida.
To, gobe ki aiko inda an baki zani ki. Wato ki je yan uwan mata musulmi su koya miki yadda ake yin Aisha. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alayhima an yusaliha bainahuma sulha was-sulhu khair wa uhdirat al-anfusu shuh. Wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Wa lan tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa'i walau harastum fala tamilu kullal mayli fatadharuha kal mu'allaqa. Wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafurar rahima. Ubangiji yana gaya mana ɗabi'ar mu ɗan Adam. Ya ce, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Yace, na tabbata na san halinku, ba za ku iya daidaita soyayya tsakanin matanku ba. Idan mutum yana da mata biyu ko mata uku ko mata huɗu, to dole ne a cikin zuciyarsa ba zai daidaita son su ba. Lallai son wata ya wuce na wata. Amma abin da na hana, in ji Allah, fala tamilu kullal maili, kada mutum ya karkace, ya karkata dukkan karkata gaba ɗaya, koma ga wanda yake ji yana son ta ɗin, ya bar sauran a rataye kaman gafaka. A'a, Kowace a bata haƙƙinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da mata, wani lokaci tara, wani lokaci kasa da haka. Yakan ce: "Allahumma hadha qismi fi ma amliku, fala talumni fi ma tamliku wala amliku." Ya Allah Ubangiji na, yadda kace a raba, a raba daidai, kowace a bata haƙƙinta, na raba daidai, na ba kowace haƙƙinta, abinda na mallaka kenan. Amma abinda ban mallaka ba, son soyayya ta zuci, annan kan ban mallake ta ba, kai ka mallake ta. Saboda haka kar ka kama ni da abin da ba ni da iko, wanda nake da iko ko na yi daidai. To da wannan ayar ne masu yin mace ɗaya ɗaya suke hujja, wai ai Allah ya ce mutum iya mata, ya umurce mu yi adalci, kuma ya ce in kana da mata sun kai biyu ko sun kai uku ko sun kai huɗu ba za ka yi daidaita soyayyarsu ba. To tun da yake haka ne, ka riƙe guda ɗayar mana. Sai a ce musu a'a, ai annabin da ya fi kowa adalci ya yi matar ba ɗaya ba biyu ba uku ba, kuma ga yadda yake faɗa, yana cewa Allah na raba daidai wanda ka umurce ni na raba, wanda nake da iko. Wanda ban da iko shine soyayya cikin zuciya, wannan ban da iko yana wajen ka ne, kar ka kama ni da abin da ba ni da iko da shi. Saboda haka irin wannan shedanci ne yake shiga zuciyoyin waɗansu. Akwai ma waɗanda na ji labari wa ana cewa wai mutum zai kira mace ya ce mata, wallahi ina son ki, amma yanzu ban da yin aure, amma ina son ki, ban da yin aure, amma in kin yadda zan saya miki gida, zan saya miki mota, zan miki duk abin da yake zamani, ba zan aure ki ba, zan ajiye ki. To wai sai ya ajiye ta akan haka din. Ka ji wawa, ka saya mata gida, ya zan ba gidanka ba, ka ba ta mota yadda za ta zuwa wajen fasikai yan uwanka, kana ba ta kuɗi, su suna ba ta kuɗi, maimakon ka ajiye ta a gida ka tsare daga kai sai kai. Gashi da yake mutumin shedan ne, ya yi mubazzaranci irin na shedan ne. Saboda haka a wata ƙasa abin dariya ne ma mutum ya yi mace fiye da ɗaya. In kai mace fiye da ɗaya ko biyu ko uku ko hudu, sai ya zama abin dariya. Wata rana a Misira wani yana tambayan wani wanda ubansa ya yi mata biyu ko uku, sai ya ce, matan ubanka nawa ne? Ya ce, hudu ne. Matan ubana hudu ne, wance ƴar wane da wance ƴar wane da wance ƴar wane da wance ƴar wane, guda hudu ne. Sai ya yi dariya, wai shi ma wai ubansa ma sai ɗaya ce. Ya ce, na ji kai mata, kai kuma naka nawa, ubanka nawa ne? Ya ce, ɗaya ce. To ko za a kirga mini matan da yake lalata da su sun kai nawa? Ka faɗi ubansu kamar yadda na faɗi nawa da ubana. Tsakanin nan da ina da ina da ina yake lalata da mata, ka faɗa min matan da yake lalata sun kai nawa, waye uban kowace? Saboda haka in mutum ya bar hanyar Allah, duk hanyar da ka ɗauka ka ce za ta fishe ka, halakar da kai za ta, tunda ka bar hanyar Allah ka ɗauki hanyar halaka, hanyar shaidan. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i, har abada ba za ku iya daidaita tsakanin mata wajen soyayya ba. Walau harastum, ko kun yi kwaɗayin haka ba za ku iya ba, ɗabi'a ce ta ɗan adam. Fala tamilu kullal maili, amma abin da na hana, kar ku karkata dukkan karkata zuwa wadda ranku yake so din. Fatazruha kal mu'allaqa, ɗayar ko ku batta a rataye, ita ba miji ba, ita ba aure ba, ga ta da miji amma ba aure, tana rataye. In ba zai yi ba ne a rabu. Fatazruha kal mu'allaqa. Wa in tuslihu wa tattaqu, amma in kuka kyauta, wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah, fa inna Allah kana ghafurar rahima. Allah zai gafarta muku abin da kuka yi na fifita soyayya tsakaninsu. Abin da kuke yi na zuciya na fifita tsakaninsu, in kun daidaita zahiri, to Allah zai gafarta muku na baɗini wanda ba ku da ikon daidaitawa ɗin. Kuma Allah mai rahama ne, ya muku rahama.
وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما.
Wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati wa kana Allahu wasi'an hakima. Ubangiji ya ce in abin ya gagara, su rabu mana. Ai in sun rabu, kowa Allah zai bashi tasa, shi Allah zai bashi wata, ita ma Allah zai bata wani. Wa in yatafarraqa, in suka rabu, yughnillahu, Allah zai wadatar da kullum kowanne da mijin da matar, min sa'ati, daga yalwar mulkinsa ɗin nan. Idan ta zama bazawara, sai Allah ya sa wani kuma soyayyanta, yadda wannan ya ƙi ta, baya so ya kwana da ita, baya son yin komai da ita, saboda hankalinsa ya koma wajen wata. To sai Allah ya fito da wani, in aka sake ta, shi ko ba abin da yake so illa wannan bazawarar nan da ta fito.
Yana son ta, ita kuma tana son sa. To shikenan Allah ya bata wanda zai biya mata buƙata, shi ma Allah ya bashi wanda yake so din. Yughnillahu kullam min sa'ati. Wa kana Allah, ka san yadda Allah yake, haka yake dama, wasi'an hakiman, mai yalwan mulki ne, yana da komi da yawa. Akwai mazaje da yawa, Allah zai ba ta ɗaya daga cikinsu. Akwai mata da yawa, Allah zai ba shi ɗaya daga cikinsu. Wa kana Allah, shi Allah wasi'an, mai yalwan mulki ne, mai yalwan iko ne, mai yalwan komi ne, hakiman, mai iya hukunci ne, gwani ne, tunda abu ya gagara ya ce a raba.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Abin da yasa na gaya muku Allah mai yalwan komai da komai ne, mai yalwan komai ne, domin sama da ƙasa duk gabaki ɗaya, sammai da ƙasai da abin da ya wuce sammai da ƙasai duk gabaki ɗaya nasa ne. Shi ne mai komai da komai. Sammai da ƙasai da hujubai da abin da ya wuce komai da komai yana da shi, nasa ne. Walillahi ma fi samawati ma fi ardi. Da nake ce muku ma ku ji tsoron Allah, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah ɗin nan ba ku kadai nake ce muku ji tsoron Allah ba. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mun gaya wa mutan farko da muka aika musu da annabawa littattafai, abin da muka ce musu su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Kuma abin da muka ce muku ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah ɗin nan shine babban abin da zai fitar da mutum ya mai da shi wani abu a wurin Allah. Tsoron Allah ba kamar yadda kake tsoron talauci ko tsoron maciji ko tsoron kura ko tsoron wuta ko tsoron takobi ba ne. A'a, ka ji tsoron saba wa Allah. Abin da Allah ya ce ka yi, to ka ji tsoro kar ya zama ba ka yi ba. Kar ya zama ya ce ka yi ba ka yi ba. Ka ji tsoron ya kira ka, ka zo ka yi kaza, bai ganka kana yin kazan da ya ce ka yi ba. Ka ji tsoron yin haka. Abin da ya hana ka kuma, ka ji tsoron ya ganka kana yin abin da ya hana ka. Ka ji tsoro in ya ce ka yi, ka yi. Ka ji tsoro in ya ce ka bari, ka bari. Shine ma'anar jin tsoron Allah. Tsoron Allah nan, duk abin da kake nema ko na duniya ko na lahira, Allah ya haɗa shi da tsoron Allah. In ka ji tsoron Allah, abin zai samu. Idan maƙiya suka dame ka, ka rasa yadda za ka yi, Allah ce ka ji tsoronsa, zai maka maganinsu. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'an. Idan kuka ji tsoron Allah, kuka ji tsoron Allah, kuka yi haƙuri, komai yawan maƙiyanku, komai kaidinsu, ba za su iya yin komai da ku ba. Idan talauci ya dame ka, Allah ya ce ka ji tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa dukkan al'amarinsa ya sauƙi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa masa mafita a cikin kowane abu. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kuma zai bashi wadata ta inda bai zata ba. In kuma ilimi kake so, ka ji tsoron Allah. In ka ji tsoron Allah, Allah da kansa ne zai zo malaminka ya koya maka ilimi. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah ya baku ilimi. Idan kuma aljanna kake nema, ka ji tsoron Allah. Aljanna ɗin nan uiddat lil muttaqina, an shirya ta ne dama don masu tsoron Allah. In kuma walittaka ke nema, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. In awliya'uhu illa almuttaquna. Ba waɗanda ake kiransu masu tsoron Allah, ba waɗanda ake kiransu waliyai, sai masu tsoron Allah, su ne waliyan Allah. Duk abin da kake nema, Allah ya haɗa shi da tsoron Allah, ko na duniya ko na lahira. In ka ji tsoron Allah, za ka same shi. Kuma in ka ji tsoron Allah, kar ka damu da mutane za su ƙi ka, ko za su ware ka, ko za su hana maka wani abu, ko za su yi maka wani abu. Duk Allah zai isa maka komai da komai in ka ji tsoron Allah. Wa in An taqullah, abin da nace ku ji tsoron Allah da ku na yanzu da na da duka. Wa in tak walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Wa in takfuru, in kuma na faɗa muku magana kuka ce kun ƙi, ba ku yadda ba, kun kafirce. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati. Har yanzu an gaya muku duk abin da yake sama da duk abin da yake ƙasa nasa ne, don kun kafirce ku ba komai ba ne, yan cakwal ne yan kaɗan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a sama samai bakwai ɗin nan babu wurin da zaka samu zaka sa faɗin hannunka inda ba mala'iku. Duk saman kuma sama ta farko, in ka ɗauki duniyan nan ka jefa cikin sama ta farko, sai ya zama kamar ka jefa 'yan kuɗi ne a cikin wani ƙaton ƙwarya. 'Yan kuɗi 'yan kaɗan ka jefa cikin ƙaton ƙwarya, haka duniya za ta zama sama ta farko. Haka kuma an je sama ta biyu, ita ma haka za ta zama kamar wani abu ɗan kaɗan ka jefa cikinta. Haka sama ta uku, haka ta huɗu, haka ta biyar, haka ta shida, haka ta bakwai gaba ɗaya. Sannan a je hujubai, sannan a je al'arshi, ko ina bayi ne suna nan suna ruku suna sujjada wa Allah. Don ku ƴan kaɗan kun kafirce sai me? Ba komai. Wa in takfuru wa tattaqu fa inna lillahi ma fis samawati wal ard. Idan kuka wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wal ard. In kuka ki maganar Allah ku kafirce, to abin da yake sama da abin da yake ƙasa duka na Allah ne. Allah ba wanda yake kafirce masa a cikin dukkan halittarsa sai mutum sai aljani. Sauran dukkan suna cikin biyan Allah. Kuma su mutanen da aljanin ma da suka je sun kafirce wa Allah, ba wai Allah ne sun kafirce masa, ba su da iko su kafirce wa Allah, a sun kafirce wa abin da Allah ya faɗa ne. Ba ne mutum ba wanda ya isa ya yi motsi sai Allah ya motsar da shi, ba wanda ya isa ya kawai sai Allah ya kawaitar da shi. Walau aslama man fis samawati ɗau'an wa karha, komai duk inda yake ya sallama wa Allah, ko ya ki ko ya so. In ka ji wancan an ce kafiri ne, ba Allah ya ki ba, a magana Allah ya ki, wane shi ya ki, ya ki Allah, wane shi? Shari'an Allah ne bai shiga cikin ta ba, amma Allah ai komi na ikonsa, komi na hannunsa yadda ya ga dama. Ya ce ka lura man da ganyaye, ganyayen nan in rana ta fito sai su dubi wajen rana, tana yin sama suna dubanta, tana yin sama suna dubanta, da ta faɗi sai ta haɗe ganyayen duniya. Duk suna bin umarnin Allah, komai yana bin umarnin Allah. Sai dai in ya zama kafiri to ya ƙi magana Allah ne, ba Allah ne ya ƙi ba, ne shi da ƙin Allah. Wa inna lillahi fa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa fil wa kana Allahu ghaniyan hamida. Allah ya wadata ga barin ka kai da kace ka ƙi maganan Allah, to Allah ya wadata ga barin ka, yana da bayi wanda suka yarda da maganar sa. Hamidan, in ka gode masa kuma komi yana gode masa, in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, komi yana nan yana wa Allah tasbihi, yana gode masa. Don kai ka kafirce sai me? Yayi? Yayi? To bismillah.
Assalamu alaikum zuwa ga maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya kara maka lafiya. Yace shi yana son a kara mai wanda ya kawo wannan wasiƙa Sarki Abdullahi. Yana son a kara mishi cikakken bayani game da ganin wata, musamman na azumin watan Ramadan. Ganin wata.
Ganin wata, watan azumi da Allah ya faranta mana yana tsakanin watan Sha'bana ne da watan Shawwal. Baya yadda a ɗauki wuninsa ɗaya a ba Shawwal don suna kusa da juna. Ba yadda a sa masa wunin Shawwal don kusa da juna. Ba yadda a sa masa kwanan Sha'ban cikinsa. Ba yadda a ɗauki nasa a ba Sha'ban. Ya za a yi a gane wannan? Annabi ya ce in sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. In kun ga wata ku kama azumi, in kun ga wata ku sha ruwa. Fa in gumma alaikum, in wata ya buya, wastakmilu iddata 30, sai ku cika watan baya kwana 30. Saboda haka ne a ƙirga, in an samu 29 a duba, in an ga wata to wata ya kama kenan. In ba a gani ba to shikenan watan da muke ciki sai ya cika 30.
Na biyu ya aiko bai rubuta suna ba, ya ce yana roƙo a yi masa addu'a Allah ya ba shi haihuwa.
Allah ya bashi abin da yake nema kuma ya albarka. Allah ji kanmu, Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu.
Da malamai malamai, Allah saka shi mu da alheri. Allah ya kiyaye mana, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya ɗauka.